Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin ko kun san cewar du'a'ul marid ka du'a'il mala'ika? Ko kun san da cewa addu'ar mara lafiya da zai yi zuwa gare ka, kai da ka kai mai ziyara ta gaisuwa, kai mai addu'a, kai ma idan ya maka addu'a, addu'ar mara lafiya tamkar addu'ar mala'iku ce ko mala'ika? Ko kun san da haka? Idan ka je ka gaida mara lafiya, kai mishi addu'a, ka gaishe shi, in ma ka zo da abin ihsani ka kawo mai, to lokacin da za ku wuce sai ka ce, wato ma a yi mana addu'a, akramakallah ko Alhaji, ma a yi mana addu'a. Yana a cikin wannan yanayi ya muku addu'a, ya muku addu'a, wannan addu'an kun fayakun ce. Mu duba hadisi, shi ma kamar tamkar hadisi kudusi ne, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake cewa, ya kai bawana, na yi rashin lafiya amma baka je ka gaishe ni ba. Sai ba ce, ya Ubangiji, ai kai Allah ne, kai Ubangiji ne, ya za ka yi ciwo kai rashin lafiya? Sai ce, eh mana, ai akwai bawa na wani, Alhaji wani, makwabcinka wani, ɗan uwanka wani, abokinka wani, bawan Allah wani, ya rashin lafiya, ai baka je ka gaishe shi ba. Wanda da ka je ka ga yadda shi din a wannan halin rashin lafiyar da yake ciki, ai da ka same ni a wurin, da ka samu Allah a wurin, da ka samu sakamako na Allah a wurin, da ka samu lada a wurin, da buƙata ka ta biya a wurin, da Allah ya gafarta maka. Kusan da wannan? So da haka addu'ar da mara lafiya zai muku in kun je gaishe shi, tamkar addu'ar mala'iku ce. Assalamu alaika ya Rasulallah.